Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, shugaban cibiyar Mai Godiya Herbal and Holistic Medicine. So alhamdulillah, akwai wata matsala wanda wani bawan Allah ya rubuta mana ita ma, wanda mun daɗe ko kuma mun samu kiraye-kiraye daga fannin WhatsApp akan shin malam ya bada maganin haihuwa, maganin haihuwa, waɗanda wasu maza ne suke rubuta, wasu mata ne. So maganin haihuwa yana da matakai. Ku guji amfani da magunguna kowane iri kawai a ce ko kaza maganin haihuwa ne. Farko muna jan hankalin al'umma a san shin me ya hana ma haihuwar. Akwai waɗanda suke da matsala irin na low sperm count, ƙarancin maniyin ko kuma 'ya'yan maniyin, 'ya'yan haihuwa wanda suke sai masu rayayye, sperm cell ɗin da za su iya haihu. So idan mutum yana da ƙarancin wannan, dole sai ya sha maganin da zai samar da su, kuma sai an samu lafiya. Sannan akwai wanda sanyi ne ya janyo, musamman mata, wanda ya riƙe musu mara ya haddasa matsaloli, hormonal imbalance, ko irin su a samu wasu ciwowuka da ake samu na mahaifa, irin su growth a cikin mahaifan, irin a samu tsiro kamar su fibroid da sauran dukkanin wayannan matsaloli da ake kiransu pelvic inflammatory disease da yake kwanci a cikin wannan mahaifa ko jaka da take ta mahaifa. So in dai akwai irin wannan, ko da ka sha kaza na maganin haihuwa, ba lallai a samu wannan. Shine dalilin da yasa malam ba zai baka maganin haihuwa kai tsaye sai ya san matsalarka, ko kuma ka saurari wannan bidiyon da kyau ka idan har kana fama da rashin haihuwa tsakanin kai da matarka, mataki na farko, ku je asibiti domin gwajin tabbatar da ƙwayoyin haihuwanku lafiya. Sannan kuma idan mutum ya yi wayanda suke family planning, tsari na tazaran haihuwa, su ma za su samu haka, wasu har lokutan ya wuce. Idan misali saboda mai yanayin abin zai iya saving a cikin jininsu ko a DNA ɗinsu, ya zo ya taɓa ƙwayoyin haihuwansu, a ta magunguna ko rikicewan al'ada. To a tabbata duk waɗannan matsalolin lafiya. So amma ga abin da zai ƙara lafiyar mutum, ruwan mani. Ku samu daga ƙarshe, ko da yake za mu saki a bidiyo na gaba insha Allahu rabi, saboda bidiyon mun yi shi daman bai wuce tsawon minti 2 ba, yanzu mun ga minti 2 da rabi. Za mu dakata a nan insha Allah. A ci gaba da bibiya, a gaba za mu faɗi abubuwan da za a yi amfani da su domin samun abubuwan.